Mai ƙara da wanda ake ƙara duka suna cikin kotu?
Eh, suna ƙasa.
Sunana Barista Jamil, lauya mai kare wanda ake zargi.
Sunana Barista Yazid, lauyan gwamnati wanda ya kawo ƙara.
Ko lauyan masu ƙara yana da wasu tambayoyi da zai ma wanda ake shari'a ko kuma ƙarin bayanai a kotu?
Ƙwarai kuwa, ina da tambayoyin da nake da su waɗanda nake wani kawo ƙara. Ina neman wannan kotu da ta bani izini.
Kotu ta baka dama.
Malam Amar, ko za ka iya gaya man wannan kotu ainihin alaƙarka da marigayiya Sadiya?
Matata ce wadda aka ɗaura mana aure cikin satin da ya gabata.
Ko za ka iya gaya ma kotu, shin kai ne ka ga Sadiya ka ce kana son ta ka aure ta, ko ko a'a Sadiya ce ta ganka ta ce tana son ka ta aure ka, ko ko a'a an ɗaura maka aure da ita ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ya mai gida mai shari'a, duk tambayoyin da nake ma'amar tambayoyina suna kan hanya ne, saboda wannan ne zai bani damar ci gaba da binciken abin da muke so in sani. Ya mai gida mai shari'a. Ya mai gida mai shari'a, dole ne mu tabbatar da cewa shin shi ne ya aure ta, ko ko ita ce ta aure shi, ko kuwa a'a an aura mashi ita ne. Ta haka ne iya binciken da za mu yi za mu gano da kuma silar yadda za mu gano ainihin gaskiyar al'amarin nan. Misali, ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne.
Barista, amma ai tambayan tana kan huruminta. Ta yi daidai da abin da ake shari'a a kansa. Ci gaba da tambayanka.
Ni na fara ganinta, kuma na je ina santa, na kuma neme ta muka sasanta har ya kai mu ga aure.
Bincikenmu ya nuna cewa daga lokacin da aka kai amaryan nan tare da ƙawayenta, bayan minti 30 da burowarsu aka kashe ta. Kuma ya mai girma shari'a, daɗin daɗawa ita kanta ƙofar shiga gidan a kulle take. Haka kuma ƙofar shiga ɗakin da abin da al'amarin ya faru dukkansu a kulle suke gaba ɗayansu. Ya mai girma shari'a, shi kansa ya tabbatar da haka. Shin in ba shi kashe ta ba, ita ce za ta kashe kanta? Wannan kotu tana da shari'u da yawa a gabanta. Saboda haka taimaka ma kotu, ka taimaka ma kanka domin ka yi ma kotu bayani dalla-dalla na gaskiya domin a wuce gurin.
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda nake karewa.
Barista Yazid, ya kamata a kiyaye.
To, kai kotu take saurara.
Babu dalilin da zai sa in kashe matata haka kawai, bayan da ni da ita duka muna son juna aka aura mana juna.
Ya mai girma shari'a, iyakacin tambayoyin da zan masa kenan.
Lauyan wanda yake kare wanda ake ƙara, ka ji jawabansa, ko akwai wasu tambayoyi ko ƙarin bayani za ka yi ma kotu?
Ƙwarai kuwa, ya mai girma mai shari'a. Ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a shigo min da Bala mai gadi.
Idan Bala yana kotu, a shigo da shi, kotu tana da buƙatansa.
Bala mai gadi. A lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ni da kaina na buɗe musu ƙofa suka shigo, kuma ni na buɗe suka fita.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Komawa na yi na zauna, sai na ji wayata tana ƙara. Hakan ya sa na tashi domin amsa wayar. Matata da ke ƙauye ta kira ni. Ba ma ɗaga wayar ba, ta katse. Ina ƙoƙarin kira ni, sai na ji muryar yallaɓai yana kira na.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda ka ga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Bayan na fito ne, sai yallaɓai ya tambaye ni ko akwai wanda ya shigo, sai na ce mashi babu wanda ya shigo. Daga nan sai ya juya ya koma ciki. Ganin haka sai ni tunanin ko yallaɓai ya ji wani motsi ne da ya shigo. A dalilin haka na zauna a gurin ban tashi ba har wayewar garin Allah.
Na gode Malam Bala. Za ka iya tafiya. Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan iya masa kenan. Sannan na roƙon wannan kotu da ta gayyato Alhaji Tijjani saboda shi ma akwai tambayoyin da nake son yi masa.
Kotu tana son ganin Alhaji Tijjani idan yana ɗakin shari'a ya gabatar da kansa.
Alhaji Tijjani, kafin haɗuwar ‘yanka da Ammar, shin ko ta taɓa yin soyayya da wani ne?
Ƙwarai kuwa, amma daga baya ni da kaina na katse alaƙar.
Ni fa ban san meye dalilin da yasa kika ce ba kya son wannan shigar. Saboda Allah ke idan bana ɗan tsukewa ina haka, ta ya za a yi ki gani ki ce kina so? Dan haka kawai ki banni kawai in kina so na a haka ki aura, kin gane?
Abdul, dole ne fa na damu da wannan shigar naka. Shiga ta kamala, ai mutum da yake shiga ta kamala daban yake a cikin mutane. Kai ko kunya baka ji ka kanka a wannan shigar? To gaskiya in dai kana so soyayya ta da kai ta ɗore, to sai dai ka canza irin shigar da kake yi.
Ɗan dakata. Ni fa wallahi tallahi dan ke ci. Amma banda a ce ke ce kika gayan wannan magana, in wani ne a waje da tuntuni na bazar da shi. Kawai saboda na ce zan aure ki. Auren ki fa kawai na ce zan yi. Me haka da Allah? Kawai taimaka zan na aure ki.
Kai. Kai uban waye ce maka zaka auri wannan yarinya? Eh?
Baba.
Eh?
Idan ban aure ta ba za ka ji kakasha ne?
Kai ne ma zaka aure ta? Sai ku zo mu tuce tuce. Kai in dan kana mahaukacin ina ne kai? An gaya maka wannan yas saka ce? Ko irin yan matan ne kai gidan uban wa kai? Me yasa kake gudu to? Ka tsaya mana idan ka cika mara kunya ne kai. Kai in banda mahaukaci ne da kai ko da girgiza wallahi kai ya tafi gariya Allah ka ji na ga maka. Ka tsaya in same ka idan ka cika in ka mara kunya inda gaske ne. Idan ka san ni babban ne nake faɗi kana faɗi? Shashan banza shashan wofi. Kai kaga kai wannan ta yi kama da irin yadda za ka zo shiga da nema? Za mu haɗu da kai. Kuma ka ɗauke wannan gwangwani. Ka ɗauke wannan ka ji na gaya maka. Shashashan banza shashashan wofi. Kai in banda mahaukaci kai baka hanya ba ce? Kai baka san na hanya ba ne? Ai shi sa ba za ka aure ta ba ai. Shi isa na ce ba za ka saboda daƙiƙi ne kai baka ma iya gane nan hanya ba ce. Ko ana fatan ya ci gaba, kai gaban ka ɗauki gaban ka mai da ta ba.
Saboda me kai ƙoƙarin raba su? Duk da ka san da akwai soyayya a tsakaninsu.
Saboda ba su dace ba.
Kamar ya ba su dace ba? Ban sauka daga kan zaren tambayoyi na ba ya mai shari'a. Dole ne ya bani dama domin na samu amsoshin tambayoyin da nake buƙata. Waɗanda su ne za su bani damar gamsar da kotu domin na kare wanda nake karewa.
A matsayinsa na wanda ba shi ne ya aikata wannan kisan ba.
Barista Jamil, ya kamata ka kiyaye.
Kotu tana sauraron ka.
Saboda ba su dace da juna ba. Ai, to ta ma za a yi ni na ɗauki ‘yata in bashi? Ɗabi'arsu san ba ɗaya ba. Ba shi ma da kamalar ni da zan ɗauki ‘yata in bashi.
To amma Alhaji, me yasa ka yadda ‘yarka ta auri Ammar? Ka amince har aka yi auren?
Saboda shi na yarda da tarbiyyarsa, na yarda da ɗabi'arsa, na yarda da al'amuransa baki ɗaya.
Alhaji, ka ce baka yarda Abdul ya auri ‘yarka ba, saboda kwata-kwata ba su dace ba, ɗabi'unsa ba su yi ba. To amma shi kuma Ammar ka yarda da shi yanda ya kamata. Alhaji, baka tunanin shi kansa Abdul ɗin zai iya zama abin zargi? Tunda ina ganin shi ne ma rashin tarbiyyarsa ta tambara. Kai da kanka kake ganin bai kamata a ce ya auri ‘yarka ba.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Baya ga wannan, to sai kuma shigar da bata dace ba. Amma baya ga wannan baya da wata illa. Kuma bugu da ƙari, Allah ya taimake ka, yana matuƙar santa.
Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai. Idan kuma kana batu ne akan soyayya, Abdul kwata-kwata baya son ‘yarka. Domin tun a ranar farko ya san cewa ba shi ne baka so ba, ɗabi'unsa ne baka so, wanda kuma da a ce san da yake mata ya kai, zai iya ƙoƙarin canza ɗabi'un nasa ko da kuwa kaɗan ne. Amma sai bai yi ba, kuma tun daga wannan ranar bai sake kuma dawowa ba, ko kuma ya ƙara dawowa?
A'a.
Ya mai girma mai shari'a, amma tun da suka fara soyayya da Sadiya suke haɗuwa, sai da kowa ya san irin girman son da yake yi mata. Duk da ya samu damammaki da yawa na keɓancewa tsakaninsa da ita, bai yi amfani da waɗannan damammakin da ya samu wajen kashe ta ba. Ya kamata wannan kotu mai girma ta yi tunani akan wannan magana. Na gode, Alhaji Tijjani. Iya tambayoyi na kenan a gare shi, ya mai girma mai shari'a.
Alhaji Tijjani, ka iya komawa ka zauna.
Ina gode ranka shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bani dama don na yi wa Ammar tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Ammar, yanzu wanne irin yanayi kake jin kanka a ciki?
Gaskiya ina cikin yanayi mara daɗin misali, wanda ko kaɗan ba zan iya misalta adadin rashin jin daɗin ba.
Shin ko kana da wani abokin faɗa ko gaba ko wani wanda kuka taɓa sa'insa da shi akan kowanne irin abu ne da ya shafi al'amuranka?
Gaskiya ba ni da wani abokin faɗa ko sa'insa, kowa ina zaune da shi lafiya.
Amma kafin ka haɗu da Sadiya, ko da akwai wata da ka taɓa so ko ta taɓa son ka ko kuma aka yi ƙoƙarin haɗa ku?
Eh, a'a.
Ban gane eh a'a ba.
Kotu tana sauraron ka, Ammar.
Eh ɗin ina nufin akwai wadda aka so a haɗa mu auren zumunci. A'a ɗin kuma ina nufin babu wadda na taɓa so kuma babu wadda ta taɓa so na.
Wace ce wacce aka so a haɗa ku da ita?
Ba wata bace illa ƙanwata.
Ƙanwarka? Ƙanwarka fa kace.
Ƙwarai kuwa ƙanwata. Sai dai ba wai muna uwa ɗaya uba ɗaya da ita ba. ‘Yar ƙanin mahaifiyata ne, wanda mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, a hannun mahaifiyata ta girma har zuwa wannan lokacin.
To amma waye ya so ya haɗa ku da ita?
Mahaifiyata ce ta zo min da maganar.
Amar,